Kece tufa akan mai ɗinkewa, wani na ɗinkewa, wani na kecewa, wani na ɗinkewa, wani na kecewa. Kana wa'tasimu bi hablillahi jami'an, kana ƙoƙarin haɗa al'umma, wani kuma na ƙoƙarin me? Raba su. Shi kullum raba al'umma. Ana yin abu ne kusan ma hadisan Muwatta, hadisan Muwatta Malik an zaɓe su ne ma yasluh lil muslimin, ma yasluh, abinda zai zama amfani ga musulmai, abinda bai amfani ba zai ba. Shi yasa irin hadisan nan da kuke ji ana ta yaƙi, shin uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne ko ba yan wuta ne? Malik ba zai ruwaito wannan ba, dan me amfanin? Me amfanin? Kun fahimta? Domin suna amfani da kwakwalwansu, ma yuslih lil muslimin. An yi ma Annabi sihiri, an sihirce shi, Malik ba zai ruwaito an sihirce Annabi ba abadan. Don suna amfani da mai amfani da kwakwalwa. Wa hatki hijabi haibatul madhhab, sannan suna kece sutura na darajar mazhab, sai su kece darajar mazhab. Shine Albani ya a cikin littafin Sifatus Sala ya kece darajar mazhab. To shi na mazhab din shi ina yazo da qawaid din shi? Babu. Ka kece na mutane, kuma kai ina naka? Ina nashi? Haka Ibn Hazm kaman shi ga ce wa hadha min al mufsadat allati la khafa laha. Wannan yana daga cikin barna a duniya wanda yake ba abu ne koye ba. Duk wanda kuka je na keta mazhab, ba abu ne koye ba, mufsidat.
Amfanin ce muku da nake yi ku tsaya ga mazhaban Malik don ka ku kawo faɗa kuna cikin jahilci. A ba ku gane ba har yanzu.
Amma abin guda biyu ne. Idan ba na kuskure ba, abin da kake nufi kar a haɗa Malikiya da Shafi'iyya ji ana ta karantarwa. To yau ba haka ake ba.
Haka ne.
Yau abin da ake yi cewa ake ajiye wannan littattafai a karanto hadisi a aiki da shi kawai.
In ka yi karatun hadisin zalla, ilmin da za ka samu wajen fiqh wanda sun ka fahimta kila ba za ka fahimce shi ba.
Ai rikici sun zuba kawai suke, ba hadisi ba kuma.
Wayar khuruj an hamil al-azaim, ya ga wato hita daga mazhabobi wato yana cikin manyan zunubai. Shine azaim. Ya bar hadisin ba gashi zahiri.
Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu. Bai goge game da ilimin certificate ɗin da ake da'awar ya samu PhD ba. Sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi, ya koyi ilimin da professor bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat, domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al-Imam al-Bukhari da Muslim. Ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani da Al'allama bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi, ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin al-Albani ko Uthaymin ko bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imam Bukhari ko Muslim ko Ibnu Taymiyya ko Ibnu
Ba wata ran za ku ga Shekarau da takarda an ce offense, wai ya ci wayansu 'yan kuɗi. Ku gane abun fa. Sannan kuɗin nan da ya ci, wallahi wallahi ba su da wani laifi wurin Allah, ba su da wani laifi ko kaɗan wurin Allah.
To dan me muke yaudaran kanmu? Sai malamai su zo su ce mana in mu sarakuna ne, duk barnar da muka yi da sunan sarautar gargajiya In mu masu mulki ne, duk barnar da muka yi da sunan barna, in aka yi tuba Allah zai yafi, in aka je umara Allah zai yafi, in aka je aikin hajji Allah zai yafi. Sun ƙi su ce da kai inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Ai hadisin yana nan cikin arba'un hadisi. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Dukiyar sata da kasata a gwamnati, da dukiyar fashi da makami da ɗan fashi da makami ya kwata, da dukiyar da ɗansa ne ya sata, dukkan su a cikin wannan ba ɗaya daga cikin da zai zama tayyib. Tunda ko ba ɗaya daga cikin su da zai zama tsarkakkiyar dukiya idan ka.